Zan muku wani bayani ne da tunatarwa wanda za ta nuna muku irin mahimmanci da darajar da mu ƙasashenmu suke da su a faɗin duniya. Wannan haɗakar tamu ta wannan ƙasashe namu guda uku, Bilal Azim, ba ni bashi rantsuwa ba, ta rikita ƙasashen duniya da Europe da America da wa'annan ƙasashen namu na Afirka gaba ɗayansu, kowannensu cikin shi ya ruwa. Saboda irin yadda suke kallon tafiyar mu, ƙasar Rasha ta tabbatar ma ƙasashen duniya cewa wa'annan ministocin guda uku namu na Afirka étrangère, ayyukan da suke nan suna gudanarwa da yadda suke kishin wannan ƙasashe namu, suke neman ko ta halin kaka su janyo ƙasashen duniya domin su gane mu ƙasashen da suke da albarka, ba wai ƙasashe kawai na azzalumai ba. Suna nuna ma duniya cewa mu ɗin nous sommes des pays indépendants, yanzu mu muke da incin kanmu, mu muke da damar da za mu faɗi abin da ranmu yake so wa ƙasashenmu, wa al'ummarmu. Ya ce yanzu babu wata délégation wadda ta kai wannan délégation aiki da kishi da ƙaunan ƙasa. Don kun ga waɗannan mutanen, wannan coopération kin da aka je aka yi tasa duka hankalinsu ya tashi, saboda duk wani abun da suke da shi, wani makami da ƙasashen Europe suke tamaka da shi a duniya ko jirgin yaƙi, sun gwada shi a Ukraine domin cutar da ƙasar Rasha, amma ƙasar Rasha ta rusa waɗannan makaman nasu. To kuma yanzu an wayi gari Rasha ta tabbatar ma duniya cewa za ta sayar muna duk irin makamin da muke so, duk irin mataki na alaƙa ta tsaro, duk wani system na tsaro wanda muke buƙata ta yi alkawali za ta sayar muna shi, kuma na nouvelle génération, ba wai irin wacce ne ba, dernière génération, génération ta yanzu, ba irin ta baya ba. Da wannan abun ya cika cikin su ya ɗuri ruwa. Ina gaya muku, ku yi partager domin 'yan uwa su samu labari, su san halin da ƙasashen mu suke ciki yanzu. Mun wuce wancan mataki, yanzu Allah ne yake ɗaukaka bayunsa, kuma lokaci yayi wanda mu ne za mu faɗa a ji insha Allah, domin arzikinmu ne, ana so ba a so dole za a ban mu da shi, domin dama a baya an sa muna tashin hankali da rashin tsaro, an karya sojanmu, an ba mu shuwa, an samu, an haɗa mu da shugabanni waɗanda ba ƙasa suka kishi ba, kawai suna kishin su su ƙasashen Turai ne. To yanzu kuma sai muka samu shugabanni waɗanda ƙasashen suke so, Afirka suke so, mu suke so, shawaran mu suke bi, kowane lokaci suna sauraren al'ummarsu. Don ka jama'a, duk wanda yake da shawara ta alheri, ba zai sai ka ɗauka ka rubuta a rubuce ka je ka kai ba, ka fito yanda muka fito, ka faɗi shawararka, ka tura saƙonka zuwa ga shugabanninka, suna gani kuma suna ji, kuma da iyawar Allah, afwan, da iyawar Allah wata rana wannan saƙon naka za mu yi partagen shi a duniya. Idan mun ji maganarka tana da muhimmanci, mu ma za mu ɗauka mu ɗora bisa namu shahi domin ta tahi, mu ma waɗanda suka gani suke so, kuma manyan mu wanda suke sama gare mu su ma su ɗauka su kai har ta kai ga shugabanni. Don duk wanda yake da wani guri na alheri wa ƙasarsa, to ya kama jikinsa, kar ka ɓoye, fito ka kawo shawaranka domin ci gaban ƙasar ka. Sai kun taru, wasu su ba da shawara, wasu su ba da ƙarhinsu, wasu su ba da ilimin da Allah ya ba su, shi ke sa ƙasa ta ci gaba. Ku zo mu haɗa kai. Duk abin da ko ga gwamnatin nan ta shirya, ta tsara, ta ce za ta yi wa ƙasar mu, to mu yi addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan abun ya zama alhairi. Don abun farin ciki ne, abun alfahari ne, yau ƙasashenmu sun tada mu ƙasashen duniya hankali. Hankalinsu ya tashi, cikinsu ya ɗuri ruwa, saboda suna ganin za mu mallaki makamman da za mu tsare ƙasashenmu. Ta'addanci ba zai yiwu ba, kuma su ma ba za su iya yaƙar mu ba, saboda za su taho kuma za su ji kumya. Lokacin da za su dawo su ce za su yi alaƙa da mu, duk wani arzikin ƙasashenmu mun mallaka wa ƙasashen da sun fi ƙarfin ƙasashen Turai. Don dole za su yi haƙuri su yi kallo, dole za su zamo 'yan dako, su zamo ma'aikata ma waɗannan kamfanoni. Idan kana da ilimi, dole ka zo ka yi aiki, waɗannan kamfanonin su biya ka, ka je ka ta tahiya. Domin komi na duniya iya da lokaci. 'Yan uwa, a yi partagen wannan bidiyo, ku yi sharing ga 'yan uwanku, domin ina son jama'an mu na Nijar su ji. Duk wanda yake da wata baiwa da Allah ya bashi, to ya fito ya sanar da ita, kar ka ɓoye. Allah ya muna jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Wanda suke neman mu da sheri, Allah ka san su, ka yi muna maganin su. Wanda suke son ƙasar mu ta hargitse, Allah ka fi mu sani su. Duk inda suke, Allah ka san su, Allah ka murkushe su, ka karya su, ka zubar musu, su kasance ba su da mutunci a idon 'yan Nijar. Ko sun faɗi magana ma, 'yan Nijar ba za su saurare su ba. Haka muke fatan Allah ya mayar da su, su zamo suna kallo ana yi ba yadda za su yi.